Misali, in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kayi ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je kasuwa ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin ƙafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, misali in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kayi ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je kasuwa ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin ƙafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, misali in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kayi ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je kasuwa ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin ƙafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, misali in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kanka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kayi ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100.
Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je kasiya ka siyo bawa 10. To idan kai wannan zikirin kafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu,